Assalamu alaikum. ‘Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokacin. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in gabatar muku da wannan shirin. A taƙaice dai, manya-manyan ƙasashen duniya suna shirin yin haɗaka a wajen da kowa ke gudanar da dalilansa na yaƙan juna. To, wannan abu ne wanda bai yi daɗi ba, amma kowa ya san cewar Isra'ila ita ce babbar matsala. Kuma a wannan karon ta kirawo ruwan dafa kanta gaskiya. Domin akwai abubuwa da dama wanda shi Netanyahu yake iƙirari da cewar wa'annan su ne dalilan yin wannan yaƙi. Bayan kuma duka duniya ta san cewar ba haka ba ne. Su dai suna da wata mummunan manufa a cikin zuciyarsu, sannan ba su da wani abu da ya wuce ganin sun kawar da wannan gwamnati ta Iran, sun ga bayanta. To Qatar, Bahrain da Iraq dukkaninsu su ma sun yi wata tattaunawa wacce abu ne kaman da wuya a ce an ga bayan ita Iran saboda abubuwa mabambanta. Donald Trump ya yi wani bayani mai kama da harshen damo yayin da yake cewa shi baya goyon bayan yaƙi, sannan dukiyan Amerika na 'yan Amerika ne. To sai kuma ga shi ya kai wa ƙasar Iran hari. Ayatollah Khamenei ya yi wani jawabi mai ratsa zuciya a lokacin da yake ba wa magoya bayansa haƙuri da kuma juriya da jajircewa dangane da wasu abubuwa muhimmai da suke faruwa a daidai wannan lokaci na yaƙi. Ita kuwa ƙasar Isra'ila ƙasa ce wacce duka duniya ta san cewar haramtacciya ce, sannan ba su da amana kuma ko kaɗan ba sa cika alƙawarin da suka ɗauka. Saboda haka yanzu Netanyahu yana ta ƙoƙarin ganin ya samu Trump ya ci gaba da goya masa baya don ya ci gaba da aikata kisan kiyashi a ƙasashe mabambanta. Donald Trump ga dukkan alamu yana da ɗan wayo, to amma sai dai wayon nasa ya zama na banza. Domin duk lokacin da ya zamana kai kana da ƙarfin iko da ƙarfin faɗa a ji, kuma ba ka aiki da wannan abubuwan, to meye sunansa? Rayuwa tana ta tafiya, lokaci yana shuɗewa. Ita kuma wannan rayuwa ɗin duk yanda ka kai ga sonta, dole dai wataran sai ka rabu da ita. To wannan abu ne wanda yake duka duniya ta san shi. Saboda haka a ga nan bidiyon mu kalla tare da ku, mu ji abubuwan da suke gudana a wa'annan gurare mabambanta. Wannan ruwan rokoki aka yi mata jiya da daddare, kuma na san kuna da labarin yadda Tel Aviv ta koma a yanzu. Domin Tel Aviv ta zama kamar wani dandamali ne na filin yaƙi. Ana yawan kai mata farmaki, kuma ana kashe mata mutane, ana ƙoƙarin ganin bayanta ma gaba ɗaya. Wannan mummunan makami da kuke gani, makami ne na ƙare dangi, amma ba atom bomb ɗin ba ne. Shi ma wannan wani missile ne, babban makami. Iran ta ba duniya mamaki, sannan ta yi abin da ba a taɓa tsammani ba a tarihin duniya. Domin dama ita Iran ai ta daɗe tana faɗa da Amerika, don wannan ba shi ba ne faɗanta na biyu ko na ɗaya. Kuma ko da Nan gaba bana tsammanin Iran za ta raga wa Amerika, domin ita Amerika ta zama uwar banza kuma tana ji da wai ita world power ce a duniya. To amma sai dai har yanzu akwai abubuwan da ake yi ake taka mata birki. Shi dai Trump yana yin wasu abubuwa wa'anda suke kamar kai yake yi, amma daga baya sai ka ga ba haka ba. To wannan mutum tsige shi shine kawai mafi alkhairi.
Masha Allah. 'Yan uwa, ku ci gaba da yin subscribe, ku ci gaba da danna mana like, ku ci gaba da yin sharing domin 'yan uwa su gani su ma su amfana.